Asabe matar da suke haya ta kwashe da dariya. Kowa ya bar wurin. Fahima ta yi alwala, ta yi sallah. Mari ta kawo musu abinci, da faffiyar doya ce da miya. Fahima bata taba ci ba, don haka ta kasa ci, da kyar take turawa a bakinta. Da ta ga cikinta ya ɗan ɗaga, ta yi hamdala. Ɗakin ya cika da baki ɗan sanda da zuwa. Kowa ya tambaya Hajiya Kyauta wace ce Fahima, sai ta ce yar ƙawarta ce. Fahima ko yanda ta ga rana haka ta ga dare, ko rintsawa kasa yi ta yi, ga cizon sauro, ga bakin duhu da mugun tsoron da take ji, ga tunanin rashin madafa. Tabbas gidan nan ba gidan zaman ta ba ne. To idan kuma ta bar shi, ina za ta? Zama kam ya miƙe ga Fahima cikin ƙasar da take kamata, take gudun zuwa tare da ummanta. Ga ta a cikin ƙasar kuma bata san kowa a cikin ta ba, bata saba ma da zaman ta ba, karewa kenan. Sai dai yanzu kishin ƙasar ta da tunanin nan ne tushen iyayenta ya zama mata jagora da yake sawa zuciyarta haƙuri da ƙaddarar da ta faɗa kanta. Ta mai da hankali kan koyon duk wani lamari da ta ga ana yi cikin ƙasar da ya zama al'adar zamantakewar al'adar yau da kullum cikin ƙasar ta gado Najeriya. Sai dai zuciyarta ce kawai ta karɓi wannan ƙudurin, amma gangar jikinta ta ƙi aminta da sabon sauyin rayuwar da ta samu. Kwana 8 kaɗai zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Bayan kwanaki 3 da ta yi tana tsaga gudawa wadda ta tsaya da kyar kamar za ta yi awon gaba da ranta. Ta sha ledar ruwa har biyu tare da magunguna na gudawar, sannan gudawar ta tsaya, sai kuma zazzafan zazzaɓin da ta farka da shi yau. Hajiya Kyauta ta tagumi tana kallon Fahima da take akan katifa ta kuɗin da ne kanta tana rawar ɗari. Hankalin Hajiya Kyauta ya matuƙar tashi, tana cikin fargaba halin da za ta shiga idan Fahima ta rasa ranta. Tunda suka kwana biyu a gida Najeriya take ta ƙoƙarin buga waya don samun wata aminiyarta wadda take tunanin ta ba ta sako kan magana Fahima wurin Abdul mahaifin Fahima. Sai dai cikin rashin sa'a duk lambobin da ta kira ba ta samu, ciki har da lamba Hajiya Safiya da Fahima ta bata. Komai yayi wa Hajiya Kyauta tsauri, ba kamar yadda ta zaci abubuwa cikin sauƙi ba. Hanyar sadarwa ita ce kawai take ganin samun iyayen Fahima cikin sauƙi. Sai gashi tana cikin neman samun wasu cikin waɗanda za su sada bayanin Fahima ga iyayenta cikin daren na jiya, aka samu wani mara imani ya ɗauke mata wayarta a cikin ɗaki, ta neme ta sama ko ƙasa. A yanzu kam ta gama fitar da rai da samun wayar tata. Zarginta ya gama zama gaskiya. A cikin mutanen da ke zuwa yi mata sanda zuwa, aka samu wani mai hannun ɓeran ya ɗauke wayar tata. Tunda ta buga layin wayar har sau ba adadi, da farko ana ɗagawa sai dai ba a magana, sai kuma daga baya aka kashe layin gaba ɗaya. Ba wai waya ce tafi damunta ba, lambobin da take son kira ne suke damunta. Don haka idan ta cigiyar wayar ma takan haɗa da magiya ta ce, idan ma ba za a bani wayar ba, to don girman Allah duk wanda ya ɗauka ya dawo min da layina. Sai dai duk cigiyar da take yi bata bari Fahima ta ji gudun tashin hankalinta ba. Hajiya Kyauta ta sauke hannunta daga tagumin da ta yi tare da ajiyar zuciya, ta miƙe da sauri ta fita ta kiran wani yaro, ta ɗauko kuɗi a jakarta ta ce ya je ya siyo maganin zazzaɓi. Ta sake dawowa ɗakin ta yaya bargon da Fahima ta lulluɓa da shi, ta shafi wuyan Fahima, zafi ne rau, da ƙyar Fahima take iya fitar da numfashi. Hajiya Kyauta ta ɗora kan Fahima akan cinyarta tana shafa kanta, cikin zuciyarta damuwa ce mara adadi. Ya dace a ce asibiti ta kai Fahima, amma babu kuɗi a hannunta. Tahowar da ta yi daga Saudiya ba tafiya ba ce ta cikin shiri tunda kamo ta aka yi, don haka ba ta ɗauki komai ba daga dukiyarta da ta tara a can. Banda jakar kayan sawarta babu abin da ta taho da shi. 'Yan kuɗin da suka rage a hannunta duk sun ƙare. Ko ciwon da Fahima ta yi a baya, wurin wata 'yar uwarta ta ranci kuɗin ta sai mata magani har aka ƙara mata ruwa. Ragowar su ne take jalautawa. Sai kuma ga abin da ya sake faruwa da Fahima. Bata san hawaye ne ke bin fuskarta ba. Dan baba ne ya shigo, da ya ga irin cikin halin da take sai ya ƙarasa shigowa da sauri yana tambayar abin da yake faruwa. Dan baba, yarinyar nan babu lafiya, jikinta ya ƙi daɗi, ina ganin asibiti ya dace na kaita, gashi babu kuɗi a hannuna. Yanayin ɗan baba ya canza daga damuwar da ya shiga farkon shigowarsa ɗakin. Ya ɗaga kai kalli Fahima da ke kwance a ta da kai da cinyar mahaifiyarsa. Ya ɗauke kai gefe ɗaya ce, mama, haka fa kowa yake fama da rashin nan. Matsalar gaban ka ma kokawa kake da ita ta ki karewa, balle ka ɗauko kanka ƙarin wata matsalar. Ni fa ban ga dalilin zaman ki da yarinyar nan ba, tunda tana da iyaye ki kai ta ga iyayenta mana, kada wani abu ya same ta. Ki shigar da kanki ga wata matsala babu gaira babu dalili. Hajiya Kyauta ce saurin katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ya ishe ni haka ɗan baba.
Ku har kullum ba ku san yadda za ku tausasa mutum ba in yana cikin damuwa, sai dai ku bi hanyar da za ku sake ƙara masa wata damuwar. Yau da hanyar da zan bi na sada yarinyar nan da iyayenta, me zai sa na riƙe ta? Ita ma me za ta yi a wurina? Kuma taimako ne, waye bai san taimako ba, kuma waye baya son a taimaka masa? Dan baba ya buɗe baki da niyyar sake magana, ta sake katse shi. Tashi ka bani wuri dan baba, ba na son sake jin wata magana daga bakinka. Dan baba ya tashi gwiwarsa a sanye, yin mamakin zafin da mahaifiyarsa ta ɗauka akan maganar da yake ganin ita ce mafitar da za ta fitar da kanta daga mugun zargin da mutanen unguwa suke mata, har ma da shi da ake yaɓa masa maganganu. Wai mahaifiyarsa ta taho da kanwarsu da ta haifa a can Saudiya na mara uba. Dama ta abin da ke damunsa kenan a zaman mahaifiyarsa a Maka. Mutane da yawa na goranta masa wai uwarsa yawon karuwanci ta tafi Saudiya. Don haka har cikin ransa ya tsani ya buɗe ido ga Fahima. Yana jin haushin yarinya har cikin ransa. Ga yanda mahaifiyarsa ke ji da ita, tana wani lelanta yanda ko ɗan ƙaramin ɗansu ba za a yi wa haka ba. Shi da kansa yana jin kamar zargin mutane zai iya zama gaskiya. In ku haka ne, wannan babban abin kunya ne gare su. Hajiya Kyauta ta bi bayansa da kallo, ta ja dogon tsaki. Fahima ta ɗago idanuwanta waɗanda suka canza kala zuwa jajawur saboda azabar ciwon kai da zazzaɓin da take ciki. Hayaniyar da Hajiya Kyauta take yi ne ya farkar da ita daga barci. Ta ji faɗan da Hajiya Kyauta ke yi, amma bata fahimci akan abin da take faɗan ba, tunda ba komai ta iya ji ba cikin yaren na iyayenta. Ba Hausa, balle cikin irin wannan murya ta harguwa, gashi ita ma tana fama da kanta. Ta gyara kwanciyar ta kawai jikin Hajiya Kyauta, ta ci gaba da barcin ta mara daɗi. Hajiya Kyauta tana ta shafa bayanta. Allah ya baki lafiya Fahima. Dan Juma mutumin da ke haya a gidan ne ya sallama. Ta amsa ya tsuguna daga ƙofar ɗakin suka gaisa. Har ya miƙe da zummar tafiya, Hajiya Kyauta ta kiran sunansa, ya koma ya durƙusa. Ta ce, Dan Juma, wata alfarma nake nema a wurinka. Dan Juma ya ce, faɗi Hajiya, idan bai gagara ba zan yi. Ta ce, taimako nake so kai min, idan da kuɗi a hannunka ka ara min. Ka san yanayin da na zo garin nan, ga Fahima ba lafiya, ina son kai ta ga asibiti. Dan Juma ya ce, asha Allah ya sauwaƙe, me ya same ta? Hajiya Kyauta ta ce, ga ta nan dai, yanzu kuma zazzaɓi ne mai zafi da ciwon kai. Dan Juma ya ce, Hajiya kin san yanayin aikin namu na tasi yanzu, saboda yawaita dan baburin nan mai kafa uku ba wani kuɗin kirki muke samu ba. Ga mai motar tawa yana da matsawa, amma tunda abin ya haɗa da larura zan taimaka iya ƙarfi na. Ku shirya yanzu mu je asibitin mu ga yanda hali zai yi. Hajiya Kyauta ta dinga yi masa godiya da sa masa albarka, bata ɓata lokaci ba ta tashi Fahima ta ce ta shirya su je asibiti. Bakar riga a baya ta kawai ta sa, ta naɗe kanta zuwa fuskarta da mayafin a baya. Hajiya Kyauta ma ta gama lulluɓe mayafinta ta kulle ɗakinta, ta ce wa ɗan Juma sun gama, ya fito daga ɗakinsa suka fita suka shiga motar. Kusan duk motsin da Fahima za ta yi sai ya ce mata sannu, yana mata wani irin kallo na tsaf, wani lokaci har haɗe yawo yake yi. Tun zuwan su gidan babu abin da ɗan Juma ke so da gani irin fuskar Fahima, sai dai da kyar yake katarin yin haka saboda yawan zamanta cikin ɗaki lokuta da dama, dan ya ganta yake ɗokin zuwa gaida Hajiya Kyauta duk safiya. Amma yawancin lokuta sai dai ya ganta a kwance. Dan haka yau wata dama ce ta same shi, ya gyara zaman madubin motar yana karewa Fahima kallo. Daga Fahima har ita Hajiya Kyauta ba wanda ya kula da shi, saboda ƙarfin hali irin na ɗan Juma. Asibitin Muhammad Abdullahi Wase ya nufa da su. Tun daga kan kati har zuwa gwajin jinin da aka yi wa Fahima, duk ɗan Juma ke ta zirga-zirga tare da biyan kuɗin nan. Hajiya Kyauta sai sa masa albarka take har suka iso gida. Sauki ya samu ga Fahima, tunda likitan ya gano zazzaɓin malaria cizon sauro ne ke damunta. Sai ya ɗora ta akan magungunan da suka dace. Duk wata ɗawainiyar sayan magani ɗan Juma ne ke yi. Wannan ne ya ƙara masa kima a idan Hajiya Kyauta har ma da Fahima. Shi kuma ya sake samun shiga bayan gaisuwa da yake zuwa yi ɗakin Hajiya Kyauta, har yakan ɗan zauna su taɓa hira tare da tambayar jikin na Fahima. Ita kuwa Fahima gaisuwa ce kaɗai ke haɗa ta da shi, ko da ma can Fahima ba mai yawan kwaramniya da surutu ba ce, balle ga mutumin da bata saba da su sosai ba. Idan ka ci hirarta to da Hajiya Kyauta ne, ko su Almustafa yaran ɗan baba da na ɗan Juma. Tana da son ƙananan yara, wani lokaci takan sa su a gaba idan suna wasan su tana kallon su, sai dai kawai ka ga murmushinta. Idan kuma ta ga wani yana kuka, ta ta aikin rarrashin su kenan. Da kansu matan gidan sun fahimci ta fi farin cikin zama da yaran fiye da su. Ba za ka ga ta shiga ɗakin kowa ba.
Gaisuwa ce kawai take haɗa su, don haka suka laƙaba mata suna Antin Yara. Misalin ƙarfe 10 ne na safe, Fahima na zaune suna hirar su da Hajiya Kyauta, ta ji motsin fitowar ɗan Juma daga ɗakinsa. Ta yi sauri ta juya baya tana kallon bangon ɗakin Hajiya Kyauta. Sai Hajiya ta ce, "Yaya dai Fahima?" Ta ce, "Barci nake ji." Ba wani abu ne ya sa Fahima juyawa ba, irin kallon da ɗan Juma yake yi mata yana faɗan mata da gaba. A zahiri ba ta taɓa ganin mutumin da yake mata irin kallon da ɗan Juma yake mata ba. Ita kan banda girman alherin da ya mata da take ganin kimarsa da shi, ba ta son ko kallon mummunan fuskar ɗan Juma. Saboda haka ta kirkiro wa kanta barci tun kafin ma ya shigo, balle ta ga mummunan fuskarsa, har harshenta ya furta masa kalmar gaisuwa. Tana jin suna gaisawa da Hajiya Kyauta yana cewa, "Yar Hajiya, barci ake yi ne?" Ta yi luf tana ji, bata ce komai ba. Hajiya Kyauta na cewa, "Ai bacci take." Bai jima bai juya ya fita. Yana fita Fahima ta juyo wajen Hajiya Kyauta ta ce, "Ashe ma baki baccin ba, kina jin mu da ɗan Juma ko?" Fahima ta ɓata fuska. "Mama, ne fa kallon da yake min ne bana so, ya cika kallo da yawa." Hajiya Kyauta ta yi murmushi. "Muskilancin ki ne dai kawai. Ina laifin mai gaishe ka?" Fahima ta maimaita kalmar muskilanci har sau biyu tana kallon Hajiya Kyauta don san jin ƙarin bayani. Hajiya Kyauta ta yi murmushi. "Kina nufin baki san kalmar muskilanci ba?" Fahima ta ɗaga kai tana dariya, alamar bata sani din ba. Hajiya Kyauta ta ce, "Lalle Safiya ta yi miki wayo tunda bata sanar da ke halayyaki ba, wanda duk wanda ya san ki zai gane ke din muskila ce. To daga yau ki san meye kalmar muskilanci, domin dole a dinga kiran ki da ita muskila. Shine mutumin da baya son yawan magana, baya son shiga shirgin da ba nasa ba. Idan ba gane halinsa kai ba, za a ɗauke shi mai girman kai." Duk bayanan da Hajiya Kyauta ta mata ba duka ta fahimta ba, sai dai ta gane da yawa daga cikinsu. Tabbas halayya ta ce. Suna cikin hira suka ji sallaman Mabaruka, kanwar ɗan baba, yar Hajiya Kyauta. Yanayin ta kawai zai nuna maka tana cikin ɓacin rai. Fahima ta riga ta santa tunda tana zuwa wurin Hajiya Kyauta. Mabaruka akwai ta da fara'a, bakinta a buɗe yake, ba ta gajiya da fara'a, ga son mutane, shi yasa suka yi sauran fahimtar juna. Ranar ta yau tana cikin damuwa. Fahima ta karɓi yarinyar da take a hannunta Salama, ta rungume ta, ta mata wasa, ta tashi ta fita zuwa tsakar gida. Hajiya Kyauta ta ce Mabaruka, "Ke kuma lafiya na ganki yau duk a hautsinai?" Mabaruka ta zauna, maimakon ta magana kawai sai ta sa kuka. Hankalin Hajiya Kyauta ya tashi sosai, ta ci gaba da tambayar Mabaruka abin da ya faru. Tana jin shigowar ɗan baba, ta ƙwala masa kira. Ya shigo da sauri, shi ma ya ga halin da Mabaruka take ciki. Haka suka tsaya a kanta suna tambayar ta. Ta ɗago kai tana jan majina ta ce, "Wai daga na tambayi babansa Halifa kuɗin da nake bin sa, wato mijinta kenan, shikenan ya shiga surfa min zagi, har yana cewa wai yawon da uwata ta je Saudiya shekara da shekaru bata dawo mana da komai ba." Sai shiga maganganu dai marasa daɗi. Jikin Hajiya Kyauta ya mutuƙar yin sanyi. Tana zaune sharaf a gefen katifa, ta ɗora hannunta ɗaya aka kanta na ƙasa, zuciyarta na tsananin suya. Tabbas a ranar ta yau ta yi nadamar zamanta a Saudiya da neman kuɗi, tunda take bata taɓa yin zina ba. Sai gashi ayo ana gorantawa 'ya'yanta da zagin cin fuska, har ana cewa ta haifi shege. Duk me ya jawo haka? Barin iyaye da dangi tafiya yawon neman tara abin duniya shine ya jawo haka. Sai ga ta ayo an kawo mota ta baro duk abin duniyar da ta tara. Danginta da sauran jama'a na gorantawa 'ya'yanta. Tana jin ɗan baba na lallashin Mabaruka, "Ki yi shiru haka Mabaruka, kukan ya isa haka. Ba ke kaɗai ba, ni kaina namiji haka mutane ke mun shagube ana zindera." Hajiya Kyauta ta share ƙwallon da ta zubo mata ta ce, "Yusuf," ainihin sunan ɗan baba kenan. Ya ɗago da sauri domin bai taɓa jin mahaifiyarsa ta kira shi da sunansa ba. Ta ce, "Mabaruka, na ji na yarda duk abin da aka gaya muku ni na jawo muku, amma Allah shine shaida, ko ku yarda ko kar ku yarda, tsawon zaman da na yi a Saudiya halaliya ta nake. Idan da fasikanci nake ba zan tsira da wannan gidan kawai ba. Ina kallo ana abubuwa iri-iri na asha can, amma na kare mutuncin kaina. Duk neman da nake dan na rufa muku asiri nake yin sa. Kuma wannan yarinyar da kuke gani," shigowar Fahima ce ta katse mata abin da take shirin faɗa. Yanda idanuwan take zubar da kwalla kawai yasa suka gane ta ji maganar da suke yi. Gaba ɗayan su idanuwansu a kanta suke. Cikin sarƙewar murya Fahima ta ce, "Tsakanina da mahaifiyarku taimako ne kawai, amma babu wata alaƙa ta jini. Ku yi haƙuri da abin da taimakon taimun ya jawo muku. Ni ma ina da uwa da uba, ina da dangi na cikin ƙasar nan.
Ban sani ba, ban san inda suke ba. Ta fashe da kuka, ta nufi jakar kayanta ta janyo tana cusa ragowar kayanta a ciki. Tausayinta sosai ya narka musu da zuciya. Dan baba ne ya miƙe da sauri ya riƙe jakar trolley ɗin da take ja. Kin ce baki san kowa ba Fahima, to ina zaki? Tace ka bar ni, ba za a rasa ragowar wanda zai taimake ni ba a ƙasar nan na sadu da iyayena. Kawai tana kallon Fahima tana jin tausayinta sosai. Duk wanda ya rasa waɗannan jigo a rayuwa dole ne ya shiga damuwa. Uwa da uba a yanzu sun wa Fahima nisa, ba ta da wani zaɓi, haka ta haƙura ta fasa barin gida. Amma zuciyarta ta kasa sakewa, tana tunanin hanyar da za ta bi wanda za ta fushe ta, ba za ta zamo sanadiyar ɓacin sunan Hajiya Kyauta ba cikin al'ummar ƙasarta da danginta. Haka ita ma ba ta da wani tabbaci balle madogara da za ta sada ta da iyayenta. Ya zama dole ta yi wani abu akan rayuwarta, ba za ta zuba ido ba sai yanda aka yi da ita. To me abin yi? Amsar wannan tambayar ta rasa. Duk tsawon daren da ta ɗauka na hana idan ta barci har kiran sallah asuba ba ta samu amsar wannan tambaya ba. Sai da ta idar da sallah tana cikin karatun Alkur'ani, idanuwanta suka yi nauyi, ta fara hammu. Ta yi addu'a ta shafa, sannan ta koma ta kwanta. Ita ma bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Hajiya Kyauta ta yi ƙudurin taimaka Fahima ta sadu da iyayenta, ko da hakan zai zama sanadiyar karewar ƴar kadarar da take da ita. Tun sanyin safiya ta yi wanka, ta karya, ta kintsa ɗakin. Duk Fahima na barci, ita ma ba ta son tashin Fahima, tunda tana jin motsinta daren jiya ba ta rintsa ba. Don haka take aiwatar da komai sannan a hankali, ba ta son ta yi wani ƙurintin da zai tashi ta. Tana tsakiyar ninke kayanta tana sawa a cikin jakarta, ɗan Juma ya sallama a bakin ƙofa, idanuwansa ƙyar akan Fahima da ke share barcinta. Tana sanye da rigar bacci fara mai hannun shi, doguwa ce har ƙasa, amma ta janye dan kwalin kanta ya zame a gefe guda, gashin kanta ya bazo akan fulo. Barci ne mai daɗi shi yasa ta kasa gane cewa gari ya waye. Hajiya Kyauta ta kula da kallon ƙurillar da ɗan Juma yake wa siffar Fahima. Ta janyo hijabinta da take shirin fita da shi, ta rufa Fahima tana ce, "A ɗan Juma, an yi shirin fita ne?" Ya gane ta gan shi, ya ɗan ji kunya sai ya basar da dariya. "A kar Hajiya, lafiya dai ko?" Hajiya Kyauta ta ce, "A ta samu lafiya, tsayawar dare dai ta yi jiya shi yasa take ramo barci." Dan Juma ya ce, "Masha Allah." Sannan suka gaisa da Hajiya Kyauta, ta yi masa fatan alheri ya fita. Matarsa ma ta shigo da yaranta suka gaisa da Hajiya Kyauta. Ta ce za ta je biki ne can gidansu. Hajiya Kyauta ta yi mata fatan dawowa lafiya ta fita. Fahima ta motsa tare da salati. Hajiya Kyauta ta ce, "Kin tashi Fahima?" Ta ɗaga kai kawai. Tun lokacin da Hajiya Kyauta ta rufa mata hijabi ta farka, ta dai ki motsawa ne saboda san ba ta ƙaunar ganin fuskar Ɗanjuma. Yana ba ta tsoro, duk alherinsa a gare ta zuciyarta bata aminta da shi ba. Fahima ta tashi ta wanke bakinta, sannan ta shigo ta zauna. Hajiya Kyauta ta ce mata, "Dama fita zan yi, jira nake ki tashi, zan je can Hajj Camp, akwai wani mutum da zan je wurinsa kan maganarki, na san zai taimaka mana, kuma zan sai waya na karɓi lambobin wasu mutane a hannunsa, a can za a yi cigiyar abbanki a gaya masa kinana. Na gode mama," in ji Fahima da murmushi ya subuce mata. "Ga kayan karyawa ki can." Hajiya Kyauta ta nuna Fahima filas ɗin shayi da biredi a kai da wani faranti a rufe. "Na san ba kya son yawo, ni ma ba zan jima ba, da na gama abin da nake zan dawo." Hajiya Kyauta ta sa hijabinta, Fahima na yi mata fatan dacewa ta fito. Fahima ta buɗe farantin, soyayyen dankali ne da kwai, ta somaci tana shan shayi, zuciyarta cike da addu'ar samun nasarar samun iyayenta. Mari matar Balarabe ta sako ta sallah ta shiga ta tambayi mama. Fahima ta ce ta fita. Mari ta ce, "Ashe bai ke kaɗai za a bari a gidan, ni ma gidan suna zani, yaya ta ce ta." Murmushi kawai Fahima ta yi. "Ko za ki zo mu je tare?" in ji Mari. Fahima ta girgiza kai, "Sai kin dawo." Mari ta yi dariya, "Ai dama na san ba za ki ba, ke dai tsoron mutane gare ki." Fahima ta ce, "Ba haka ba ne, kin ga ban gaya mama ba, kada ta zo ta neme ni, kuma ta gaya min ba za ta jima ba za ta dawo." Mari ta ce, "To shikenan, sai mun dawo." A can majalisar da ɗan Juma yake zama suna karta, ya hango Hajiya Kyauta ita kaɗai, yana gani ta tsayar da mota ta shiga, yana zaune kawai. Komai ya hautsi ne masa, siffar Fahima kawai ke yi masa gizo, abin da ke cikin zuciyarsa ya ci gaba da ninkawa. Idanuwansa sun rufe, ko ta yaya yake son mallakar jikin Fahima ya san ɗan ƙaramin yaƙi zai, sai dai idan ya samu dama abu ne mai sauƙi a gare shi. Yana cikin wannan tunani ya hango Mari, ita ma tana tsayar da mota. Ya miƙe zumbur kamar wanda aka zungura. Abokinsa mai gashin baki ya kira shi ya ce, "Ina zuwa?"
Ya buɗe motarsa ya ɗauko ta ƴar ƙaramar wuƙa mai suna ga yawa jini na wuce. Ya nufi hanyar gidan, zuciyarsa a dake take a bushe da tsantsar rashin imani. Fahima tana kwance akan katifa, hannunta akan fuskarta, ɗayan na kan cikinta. Ta yi nisa a tunanin rayuwarsu ta kwance hankali, ita da ummanta da abanta, da tattali da ƙauna da burin da suke ɗorawa a kanta. Shin wanne hali za su shiga idan suka neme ta ba su ganta ba? Tabbas kaddara ta riga fata, matsalar ta mai zagaye kwanya ce. Ta yi nisa cikin tunani, don haka bata ji motsin shigowarsa ɗakin ba har sai da ya mayar da ƙofar ya rufe. Ta yi firgigi ta miƙe, fuskar da ta ƙi jini ta gani. Yana matsowa inda take, abin da yake rufe shimfiɗe yake a fuskarsa. Das das zuciyarta ta yi wani irin bugu, ta miƙe tsaye da sauri. Kafin ta sake wani yunƙuri ya yi wufiya kamo ta ya matse jikin bango. Kina son ki nuna baki san abin da nake nufi ba ne, ko kuma kina nufin kuɗin da na kashe miki kin ci bilis kenan? Duk wani motsi da ta yi kamar ba ta yi ba, domin ya matse ta gam. Addu'a take ta nanatawa, sai dai furucin ya kasa fita daga bakinta. Ya tsaya iya zuciyarta kawai, saboda mugun karkarwar da jikinta yake yi har zuwa leɓɓanta ba wani furuci sai tsananin bugun zuciya. Ya kwashe ta ya maka ta akan katifa, ya bi ta kanta, ta kwalla wata irin ƙara mai firgitarwa. Ya zaro ƙasa da yawa jini na wuce ya ɗora ta akan wuyanta. Yi min shiru, ta yi tsit daga yin ƙara kamar an kashe rediyo, sai idanuwanta da suka farfito cikin tashin hankali. Ya ce idan kika ƙara motsi sai na burma miki wannan wuka a wuya, da haka ki banni kawai na fanshi kuɗi. Ta sa hannu ta toshe bakinta, gaba ɗaya gumi ke ta jiƙata. Wata zuciyar na cewa shi kenan dama ajalinta ne ya kawo ta. Ya fara ƙoƙarin cimma buƙatarsa, ta kasa jurewa, ta sa hannu ta angaje shi da ƙarfi, ta sake ƙwalla wata ƙara. Ya tashi ya sake binta zai kamo ta. Aka doka ƙofar da ƙarfi har sau biyu, ƙofar bata buɗe ba. Shi ko yanayinsa ya nuna tsoratarsa. Ka buɗe ƙofar, idan ba haka ba na tara maka jama'a, aka faɗa daga bakin taga. Da sauri ya ɓoye wuƙarsa a wando, ya zare sakata ƙofa. Fahima ta fita da gudu ta faɗa jikin matar da take tsaye. Dan Juma kansa na ƙasa ya fito. Matar ta ce mugu azzalimi macuci, Allah ya tona asirinka, Allah ya wa yarinyar mutane sakayya kawai. Ko waiwaiwa bai yi ba ya fita da sauri. Matar na tambayar Fahima me ya haɗa ta da shi. Cikin murya kuka Fahima ta faɗa mata yadda ya ritsa ta a ɗaki. Har lokacin Fahima ta ƙi ta saki matar, tana makale da ita, sai hawaye da ajiyar zuciya kawai. Matar ta ce mu shiga daga ciki. Sam Fahima ta ƙi yadda ta sake shiga cikin ɗakin. Nutsuwarta ta ɓace, jikinta rawa kawai yake yi. Hajiya Kyauta ta sallama ta ce ha, Hajiya Dije ce a gidan nan? Lokacin ta kula da Fahima a jikinta tana kuka. Hajiya Kyauta ta ce lafiya, me ya same ta? Fahima ta faɗa jikin Hajiya Kyauta tana kuka. Hajiya Dije ta ce ni na shigo gidan ina ta sallama na ji shiru, har zan juya na ji ƙara cikin ɗakin ki. Na leƙo sai na ga wani ƙato ya riƙe yarinyar nan yana neman illata rayuwarta. Har na juya na yi zaton ko mijinta ne, sai na je na wa'insu irin maganganu marasa daɗi. Kai wannan mutum akwai ƙwararren ɗan bariki. Hajiya Kyauta ta share ƙwallon. Kai Allah na gode maka da bai cuci 'yar mutane ba. Yanzu da wannan ido zan kalli 'yar mutane da na ɗauko da alƙawarin riƙe amanarta. Hajiya Kyauta ta yi fama da Fahima akan ta tashi su shiga cikin ɗakin. Fahima take ɗakin ya zame mata abin tsoro, gidan ma gaba ɗaya tsoron yake bata, bata fatan sake awa ɗaya a cikinsa. Abubuwan sun zaɓa, zuciyoyi sun rauna. Hajiya Kyauta ta warware wa ƙawarta duk abin da Fahima ke ciki. Hajiya Dije ƙawa Hajiya Kyauta ce, zaman Saudiya ne ya haɗa su. Ita Hajiya Dije tunda aka kamo ta bata sake koma ba, ta koma sayar da sayarwa a Haji Camp. Daga ƙarshe ta koma aiki wani gida bayan da jari ya karye mata. Hajiya Dije ta sauke ajiyar zuciya ta ce rayuwa kenan, idan baka mutu ba ka sha kallo. Kin ga dai yadda yarinyar nan ta tsorata gidan nan. Tabbas ko ni da girma na haka ta same ni, dole na bar gidan nan, balle yarinyar da bata san ɗa namiji ba. Hajiya Kyauta ta ce haka ne, ni ma tunanin da nake kina. To ina zan kai ta? Duniya fa babu gaskiya, tana gabana ma ga abin da aka yi. Mabaruka ta riƙe hannun Fahima, dan baba na riƙe da jakar trolley ɗinta, ita ma hannunta na riƙe da jakar, tana ja yana riƙe. Mabaruka ta ce waɗannan maganganu ba za su hana a taimake ki ba Fahima, kuma in dan baban Halifa ne ya saba dan cin zarafi ne kawai, ko ba wannan halinsa ne. Ɗaukar ziga da ƙananan maganganu shekaru 12 haka nake zaune da shi. Ban san daɗin aure ba, zama ne na ƙaddara kawai da rabon 'ya'ya. Na roƙe ki don girman Allah Fahima, ki haƙuri ki zaman ki. Har lokacin hawaye yana zuba daga idan Fahima. Sai lokacin Hajiya Kyauta ta samu bakin iya furta magana. Fahima ki haƙuri mana, ki zauna.
Ni ban yi da na sanin taimakon da ne miki ba, kuma ba zan taɓa nadama ba. Ni dai abin da na sani saboda Allah ne, kuma ina neman lada ga shi. Akwai haɗari babba a fitarki daga gidan nan. Shigarki cikin garin Kano, baki san kowa ba, baki taɓa zuwa ba. Akwai haɗari mai tarin yawa a tattare da shi. Nan ba Saudiya ba ne. Muna da mutanen da muke da bambancin addini da na al'ada. Akwai mugaye masu busasshiyar zuciya da ba tsoron Allah a cikinta. Suna iya kama mutum su yanka shi ma kamar dabba. Fahima ta zaro ido cikin tsoro. Dan baba ya ce haka ne Fahima. A ƙasar mu ana farautar mutum. Akwai masu yankan kan mutane da yawa. Ki zaman ki, za mu taimaka miki ki koma ga iyayenki. Tsoro da fargaba sosai sun shiga zuciyar Fahima. Ita tana jin tsoron mutane da yawa da take gani miyagu masu fuskar rashin imani. Don haka ma ba ta ko sha'awar fita tun ranar da ta yi Hajiya Kyauta rakiya gidan wata ƙanwar babanta. Ta ga kamar duk inda ta gifta kallonta ake, wani irin kallo da ke sa zuciya ta bugawa. Tana da tsananin tsoro akan fuskoki da dama masu yi mata kama da mugayen miyagu. Jikinta ya sanyi, tsoro ya gama mamaye ta. Ya salam ta furta a hankali tare da sakin jakarta da ɗan baba ke riƙe da ita. Ta zauna ta dafe kanta da hannuwanta biyu. Duk zuciyarta ta ci gaba da zafi da tuƙuƙi. Lalle tushe da madafa babban abin tunƙaho ne a rayuwar ɗan adam. Umma da abbanta su ne fuskokin da ta sani kawai a tsatsanta. A yanzu sun yi mata nisan da ba ta da tabbacin sake saduwa da su. Zuciyarta ta kare sosai, hawaye na ci gaba da zubowa. Ta ƙara da sautin kuka mai ban tausayi. Tana jin Hajiya Kyau tana shafa bayanta cikin maganganu na lallashi. Haka Mabaruka ma ta yi tagumi, ta kasa cewa komai. Hajiya Dije ta ce gaskiya lamarin da tsoro, amma da akwai wata yarinya kawai yarinyar da nake wa aiki ce. Yau sati 2 kenan ta sa ni cigiyar yarinyar da za ta dinga taimaka mata. Mijinta ne yake kwance na jiya. Idan kin amince yanzu na tafi da ita na kai ta can, za ta samu kwanciyar hankali, ta taimaka mata kafin iyayenta su zo. Hajiya Kyauta ta ce kai Hajiya Dije, kina ganin haka zai yiwu? Kin san yarinyar nan bata saba da wahala ba. Hajiya Dije ta ce to ai rayuwa ce Kyauta, duk yanda ta samu mutum dole ya karɓe ta. Da wata wahala ai gara wata, da 'ya'yan iska su lalata ta ba gara zaman gidan aikin ba. Kuma aikin nata fa ba wani mai yawa ba ne, kula da yaranta ne fa, sai ya share ɗakin ta, girki ma fa kuku ne ke yi mata, da wanke-wanke da share gidan, wanki duk tana da mai. Gidan aljannar duniya ce, mijinta ɗan sarauta ne, babu wata matsala, sai ta samu kwanciyar hankali a can. Hajiya Kyauta ta gamsu da bayanin Hajiya Dije, don haka ta sake nanatawa Fahima da harshe wake da shinkafa, wato Hausa game da Larabci. Duk magana da suke dama Fahima na jin su. Ta gamsu da bayaninta, ta ce na amince na yadda. Ta wuce ɗakin da sauri ta jawo jakarta, ba ta san abin da zai sa ta sake kallon fuskar ɗan Juma. Su ma suka miƙe, Hajiya Kyauta ta kulle gidan, suka samu babur mai kafa uku sai unguwar Lami Crescent. Fahima ta dinga kallon hanya cikin zuciyarta tana yabawa da tsarin Najeriya. A Kano ma bata taɓa tsammanin akwai gidaje masu kyan tsari haka ba. Kano kenan ta da batun giwa, ko da me ka zo an fika. Kofar wani makekin gida suka tsaya. Hajiya Kyauta ta biya mai babur kuɗinsa. Hajiya Dije na gaba suna bin bayan ta har zuwa wani kayataccen falo. Sanyin AC da wani ni'imtaccen sanyi ne ma mai falon. Matar gidan tana kwance jikin kujera da remote a hannunta tana kallon wani American film. Fahima tana kare falon kallo kallo irin na mamakin haɗuwarsa. Matar gidan mai suna Ilham ta yi farin ciki da zuwansu. Ta ɗago daga kishingidar da ta yi ta ce, DJ, zancen ki nake cikin raina, ashe kina hanya. Suka zauna, Hajiya Dije ta ce, kin ganni shiru ko? Ina ta yawon neman yarinyar ne shi yasa. Ilham ta ɗaga wayarta ta ce kuku ta yi baki, sannan suka gaisa. Fahima na kallon fuskar matar ta sauke numfashi. Fuskar Ilham ɗin a sake take, babu alamun wulakanci ko isgilanci a tare da ita. Hajiya Dije ta ce, yaran ne suka yi wahala, gashi kin ce kin fi son yar budurwa. Kwanaki na samu wata yarinya sai dai bata fi shekaru 9 ba. Ilham ta dariya. Dije yar shekara 9 me za ta iya yi ni da za ta taya ni jiya? Hajiya Dije ta ce haka ne, shi yasa nake taimaki ƙoƙari, ya jikin nasa ne. Ilham ta lumshe ido ta buɗe, da sauƙi za a ce. To Allah ya bashi lafiya. Suka haɗa baki da Hajiya Kyauta. Ilham ta amsa amin. Hajiya Dije ta ce to ga wannan yarinya. Da nuna Fahima da hannu ta ce na kawo miki ita Dan ta dinga taimaka miki kafin na samo yarinyar da za ta zauna miki. Ta nuna Hajiya Kyauta. Kin ga babarta na, ita ma daga Saudiya suke. Yarinya a ta aka haife ta, bata saba zama a nan ba. Za ta zauna miki kafin ta koma Saudiya, za ta taimaka miki yadda ya kamata. Ilham ta dubi Fahima sosai, ita kwa kanta na ƙasa tana kallon lallausan kafet ɗin da ya mamaye ɗakin. Zuciyarta cike da tunani. Wayo ita Fahima da Umma da Abba suke tattali da gata, ita ce za ta zauna a matsayin mai aiki. Anya, Ilham ta ce, Allah sarki, ya sunanki? Fahima ta ɗauko kai, ƙwalla ta cika idanta, ta ce Fahima. Hajiya Dije ta nuna Hajiya Kyauta. Kin ga wadda na ɗauko yarinya a hannunta, iyayenta na can Saudiya, kama ta aka yi ta. Hajiya Kyauta ta ce dan Allah ga ta nan amana, kamar yanda na riƙe amana. Ilham ta ce ba komai Hajiya, aikin gidan ma ba wani mai yawa ne da shi ba, na dai fi son na ji motsin wani ne a kusa da ni. Ni dai abin da bana so surutu da shiga shirgin da ba naka ba da tsegumi, shi yasa ma na ki ɗauko wani daga ƴan uwana, kuma ni ma ta riƙe min amanata. Hajiya Kyauta ta ce karki ji komai, dan wannan Fahima ma ba mai surutu bace, kuma ma ina ta iya Hausa sosai da har za ta iya tsegumi, bata iya Hausa ba ma sosai sai Larabci. Ilham ta dariya, ashe da mai gidan nan lafiyarsa kalau sai dai na zama yar kallo idan suna Larabci, dan shi magwani ne idan ya juya baki kamar bai taɓa yin kalmar Hausa ba. A wurinsa ne ma na tsinci waɗansu 'yan abubuwa. Gaba ɗaya suka ce wayyo Allah sarki, Allah ya bashi lafiya. Suka miƙe. Hajiya Kyauta ta kama hannun Fahima cikin harshen Larabci ta ce ki kula sosai Fahima, ki kwantar da hankalinki, zan ci gaba da neman lambobin da zan yi magana da Hajiya Safiya, ki kula da kanki. Kwalla ta zubo a idan Fahima. Hajiya Kyauta ta rungume ta tana rarrashin ta. Ilham ta kama hannun Fahima, kada ki damu, ki kwantar da hankalinki, insha Allah za ki ji daɗin zama da ni. Ta buɗe jakarta ta ɗauko kuɗi 3,000 ta ba su, ta ce su shiga mota. Bayan tafiyarsu ne Ilham ta ce da Fahima ta ɗauko jakarta ta bi ta cikin ɗakinta ta mata masauki. Ilham ɗin ta ce gara ki zauna a nan, tsoro nake ji zaman kaɗai ta babu daɗi. Sun koma falo gaba ɗaya. Ilham ta ce Fahima, aikinki a nan gidan shine gyara min ɗaki da falo da ɗakin mai gidana, ki goge ko ina yayi tas, sannan ki dinga ɗauko min abinci a kicin, bana buƙatar koko ya sake shigo min falo. Duk abin da ya gama ki je ki ɗauko, sai wankin west ɗina da duk wasu tarkacen da bana ba mai wanki na, kin ji ko? Fahima ta gyaɗa kai. Kuma duk wanda ya zo gidan nan zan ce ke ƙanwata ce, kada ki nuna kowa ba mu da wata alaka da ke. Nan ma Fahima ta ɗaga kai, ranta ya sanyi. Ita bata ga wani aiki mai wahala cikin abubuwan da ta lissafa mata ba, ko da tana gaban Ummu da Abba ita ke yin waɗannan abubuwa a gidansu, sai dai idan ta tafi makaranta Umma ta yi. Ilham ta kiran Koko sannan ta gaya masa idan ya gama girki ya bar komai a kicin, ga kanwata nan ita za ta dinga ɗaukowa. Zuwan Fahima gidan ya zame Ilham wani babban farin ciki, domin za ta samu damar sakewa da yawa yanda take so. Zaman gidan ne ta gaji da shi, gashi wanda take zaune dan shi yana kwance, shi ba matacce ba, shi ba mai rai ba, babu wani abin da zai tsinana wa kansa balle ya tsinana wa wani. Ta ja wani tsaki mai ƙarfi wanda har sai ya sa Fahima ma juyawa ta kallace ta. Sai ta saka wa Fahima murmushi. Ta fi so Fahima ta saki jiki ta saba da ita sosai yanda za su zauna kamar yaya da kanwata. Ta ɗauki remote ta canza tasha zuwa MBC 1, ana wani fim ɗin India amma da harshen Larabci suke magana. Ilham ta dinga tambayar Fahima tana fassara mata abin da suke faɗa. Da haka Fahima ta saki jiki suna hira. Dare ya kuku ya kiran Ilham ya ce mata ya gama abinci. Fahima ta tashi ta shiga kicin ɗin ta kwaso abincin ta ɗora akan dining table. Ilham ta ce ta zo. Ba musu Fahima ta ɗauki nata za ta zauna a ƙasa. Ilham ta ce a'a, ta zauna akan table ɗin su ci. Bayan sun gama suka ci gaba da kallo har zuwa ƙarfe 11 na dare. Ilham ta ce su shiga ɗaki, ta nuna Fahima kan gadonta da ya sha shimfiɗa alfarma, ta ce ta kwanta. Ita kuma ta sa kayan baccinta ta kashe Fahima fitila ta fita. Fahima ta shiru, zuciyarta na yaba ɗakin da karamci irin na Ilham. Washe gari da sanyin safiya Fahima ta miƙe ta gyara ɗakin tsaf, ta wanke toilet, haka falo ta share ta gyara ko ina. Dama ba wanda tune da shi ba, dan haka nan da nan ta gama duk abin da ya dace ta yi a gidan. Shiru ba ta jin motsin kowa, ta lafiya jikin kujera ta limshe ido a hankali take karanta suratul Maryam. Ba ta buƙatar yin shiru wani tunani ya kwazabi zuciyarta. Ilham ta buɗe wata ƙofa ta gilas ta fito tana matsatsaka idanuwanta. Fahima ta sauri ta karɓi bargon da yake hannunta Ta ce, "Sannu anti." Ilham ta murmushi. "Har kin tashi Fahima? Gashi na so na makara, har likitansa ya kusa zuwa. Shiga ki gyara masa ɗakin." Ta nuna Fahima wani ɗaki cikin ƙofar gilas ɗin. Fahima ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Ɗakin yana da girma, iya haɗuwa ya haɗu, sai ƙanshin Dettol da ya bugi hancinta. A ƙasa kuma kwalayen magani ne, sai wani plate da alamun wani abu a ciki. Ta fara kwashe tarkacen takardun, ta kai plate ɗin kicin, ta dubi kan gada. Katon bargo ne, ta janyo shi da niyyar ninkewa. Das das zuciyarta ta wani irin bugawa da sauri, da ƙyar ta iya haɗiyar numfashi zuwa cikinta. Jikinta ya sanyi ƙalau, ta saki bargon a hankali. Mutum ta hango a kwance kamar mutum mutumi, ba alamar rai a tare da shi, da robar cin abinci a hancinsa. Ta matsa sosai kusa da shi. Yana sanye da doguwar riga faratas, idanuwansa a rufe, amma hakan bai hana ta ganin kyawun fuskarsa ba. Fari ne ba tas ba, yana da dogon hanci da matsakaicin baki, wanda gashi ya kwanta a gefen fuskarsa da zagayen bakinsa. Kallo ɗaya zaka iya kiransa handsome guy. Azabar ciwo ta sa shi yara mai sosai, gashi kwance lublub a jikinsa. "Ya salam," furcin ya fito daga bakinta a hankali. Wani irin tausayi ne ya shige ta.